Annabi ya ce, na rantse da wadda raina ke hannunsa, wa kenan ba Allah ba? Sai annabi ya ce, la tu'addil mar'atu haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Annabi ya ce, ya mace ba za ta taɓa sauke hakkin ubangijinta ba har sai ta sauke hakkin mijinta. Hakkin Allah ba zai fita ba. Duk abin da mace ta yi na sauke wajibi da hakki da Allah ya ɗora mata, annabi ya ce Allah ba zai karɓa ba har sai ya ga hakkin mijinta ya fita. Annabi ya ce wa yakfurnal ihsan, sannan suna butulce mai kyautatawa. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahr, annabi ya ce inda zaka kyautata ma ɗayansu iya tsawon zamani, sun mar'at minka shay'an, wata rana sai ta ga wani abu daga gare ka wanda ya musguna mata, qalat, annabi ya ce cewa za ta yi, ma ra'aitu minka khairan qattu, bata taba ganin alkhairi tattare da kai ba. Annabi ya ce wannan na daga cikin ɗabi'ar mata. To ku ji tsoron Allah, ku kame hannunku daga cutar da mazajenku, ku kame hannayenku daga cutar da mazajenku. Cutar da maza, annabi ya ce shi ne sanadiyar da ta sa mata suka fi yawa a wuta. Don me yasa ku bara ku gyara ba? Annabi ya ce cutar da maza shi ne dalilin da ya sa mata suka fi yawa a wuta. Wata cutarwanta ga mijinta yana tashi ne lokacin da ta ji mijinta zai yi aure. Matsalar Malam Bakar, mata sun gagara fahimta. Baƙinsu ke sa namiji ya ƙara aure ba. Wata sai ta ce in ka gaji da ni ne, ba gajiya da ke ba ne. Dalilai suna nan da yawa da suke sa namiji ya aure. Dalilai suna nan da yawa da suke sa namiji ya ƙara aure. Baƙinku ko tsananku ko gajiya da ku ke sa a ƙara aure ba. Ƙarin aure shari'a ce. Allah da ya rubuta a ƙara auren akwai hikima a ciki ko ba hikima? Akwai hikima. Kar ki wuce haddi, kar ki wuce gona da iri, kar ki shiga hakkin mahalicinki, kar ki wuce gona da iri, kar ki wuce gona da iri. Kina da ubangiji, kina da littafi, kina da annabi, kina da manzo. Ba ke kika halicci kanki ba. Abu ne da Allah Ubangiji ya halatta. Abinda ya kamata ki mu'amalanci auren da za a miki ta hanyar da ta dace. Kuma daru da rikici yana sa namiji ya fasa aure ne? Allah Bakar ya ce babu. Su mata ba su gane ba. In namiji ya kudurci aure a ransa, rikicin mace yana hana shi ne? Ɓata lokacin ki kawai daki, iyakaci ki yi tereren gidanki, kin shiga wancan gidan kin barbada musu, can gidan kin barbada musu, can gidan kin barbada musu. An jima kuma kishiyar ta zo duk ta daidaita da su, su koma gefe suna gulmanki. Ke kadai aka fara yi wa kishiya? Ke a gidanku baki tashi kin gama manki da kishiya ba? Shikenan in an miki kishiya mijinki ya zama dan wuta kalidi na biya abada. To ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku musulmai ne, kuna da addini. Ku musulmai ne, kuna da shari'a. Ku musulmai ne, kuna da addini, kuna da shari'a. Ku yi rayuwa irin na matan musulmai. Idan akwai wata mace da ta dire a duniya, ta isa ta kai ta kawo, akwai kamar na Aisha. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya wa ka fi so, yace Aisha. Amma wallahi malam, duk da wannan soyayyan sai da ya mata kishiya kusan guda 7. Wannan ya nuna ya ta ne? Idan ya ce zai yi aure, takan ce a share fili manzo Allah ta zo mu buga. Soyayya ake yi. In ka ji mace tana zagin uban kishiya, ƙarya ne, ba kishi ba ne, ƙiyayya ne da hasada. Kishi shine ki ƙwace miji, shine kishi. Amma an ƙwace miji a hannunki kina ni kan dai Allah ya isa, ba wani Allah ya isa, ba wani Allah ya isa, ba wani Allah ya isa. Miji a tsakar gida ake sake shi, wacce ta iya ta karɓi miji. Amma kin ji su suna hira, suna dariya, suna soyayya, kina ta Allah isa, ba wani isan da Allah zai miki. Kishi, kishi a musulunci, man Tijani, kishi shine karki bar kishiya tafi ki iya gyaran daki.
Kar ki bar kishi ya tafi ki iya wanka. Amma kin zama bogaza kina cewa babu yadda za a yi ki iya rayuwa mai daɗi. Zage-zage a cikin gida ba na mace mai tarbiyya ba ce, ba na mace mai mutunci ba ne. Malam, duk da wannan matsayi da Nana Aisha take da shi a gidan, lokacin da Annabi ya aure Zainab bintu Jahashin, Zainab bintu Jahashin tana shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce kwana 7 ba ta ƙwace Annabi a hannun Nana Aisha. Ganan labarin a farkon suratul Tahrim. Sai da ta kai ma Nana Aisha ta je ta samu Nana Hafsa, ta ce wai ya damu da matan nan ne? Ta ce to mu shirya kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. In kina so ki yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ki yi sauri ki yi magana da shi kafin ya shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin. In ya shiga to bye bye. Zainab da ta shigo sai ta lura menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi buƙata a rayuwa. Za ta ɗanyi kayan ciki, ɗan zuma, ɗan kaza, ɗan kaza. Ko kai ne kasan ɗakin da za ka samu wannan, ai za ka yi ta shiga. Sai suka ce to idan ya fito ya zo wajen kowace a cikinsu, kowace ta ce ta ji karnin mikfar tattare da shi. Annabi bayan ya fito daga ɗakin Zainab ya je za su yi magana da Aisha, ta ce kai manzo Allah, Ya ce menene? Ta ce ni fa ina ta jin wani karni. Ya ce zuma fa na sha. Kasan shi kuma namiji baya saurin ɗaukan su gina ta irin wannan, sai a yi ta maka habaicin ma a gida, kai baka san me ake yi ba.
Allahu Akbar. Allah saka alheri.
Eh, sai ta ce ta ji karnin wannan abu. Ya je ganga da Nana Hafsa, ita ma ta ambata. Sai ce a'a, to baran sake sha ba, tunda dai yana cutar da ku. To su ba ta cinye ba, ba buƙata ya biya ba. Sai Allah ya ce a'a, shi bai yadda ba.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan me zaka haramta abin da Allah ya halatta maka? Ka sha zuma, ka ci kayan ciki, ka sha farfesu, duka Allah ya halatta. To don me zaka ce ba za ka sha ba? Tabtagi mardata azwajik, don ka gamsar da wata daga cikin mata bayan wata kuma tana so ta baka. Wallahu gafurur rahim. Allah ya ce to na yafe wannan, amma dai rantsuwa a warware. Miji gashi a tsakar gida, wadda take da shiri da tanadin riƙe miji ta riƙe miji. Sai aka sake komawa sabon fili. Haka ake yi. Shi yasa malamai suke kiran dabarbaru da ake na zaman aure sihirul halal.
Allahu Akbar.
Wallahi har yau duniya ba ta da wani tsafi da mace za ta yi ya iya biyar mata da namiji kamar tsarin da musulunci ya bata, in ta bi namiji za ta yi nasara a kan shi. Shedan ne yake saka musu. Ki yi alaka da boka ko dan tsibbu, kin rasa imani, kin rabu da Allah, kin rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karshe kuma tsafe tsafenki ya dawo kanki ko kan ƴaƴanki. Sihiri ƙarshen sa kenan. Duk macen da take bin kan bokaye ko ƴan tsibbu irin waɗannan, malam, wannan abun ya dinga faɗawa kan ƴaƴanta kenan.
Subhanallah.
Ga tsari da shari'a ya bayar. To ita tana da girman kai, ba za ta iya ba wa miji haƙuri ta tuba ba. Ya fi mata sauƙi ta ɗauki 3,000 ta je ta sayi maganin mata akan ta yi biyayya wa miji ta samu karɓuwa a cikin zuciyarsa. Ku yi biyayya wa mazajenku, ku kauce wa cutar da mazajenku, ku yi zama da mazajenku zama irin na addini. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi girman abin da ya tara mata a wuta shine cutar da mazajensu. Ku dinga godiya, kuna yaba alkhairi da mazajenku suke muku. Ku dinga yi wa mazajenku addu'a da fatan alkhairi. Matan sahabbai, mace takan rako mijinta har ƙofar gida in zai fita neman abinci, ta yi mishi addu'a, ta yi mishi fatan alkhairi, ta ce mishi kuma ta yadda ta amince duk halin da za a shiga na kakani kayi, in bai samu ba ya haƙura, kar ya nemi haram. Domin da su iya haƙuri da yunwar duniya, amma ba da su iya haƙuri da wutar lahira ba. Ku zama nagartattun mata masu koyi da waɗanda suka gabace su. Ku yi koyi da babban gida, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kika taba ji a gidan annabi duk da yawan matan da annabi ke da su, wata ta zagi iyayen wata, ko wata ta ce ma wata munafuka, ko wata ta ce ma wata 'yar iska? Lokacin da munafukai suka kitsa sharrin zina Wa Nana Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya zo ya tattauna da matarsa Zainab bintu Jahshin, wadda wannan Zainab din ita ce suke kunnen doki wajen bugawa a cikin gidan. Ya ce mata, kin ji maganganun da ake faɗa akan yar uwarki, me da ki ce? Ta ce wallahi ban taɓa ganin wata ƴa mai bin Allahn Aisha ba. Ta ce manzon Allah, Aisha ba za ta yi ba. Ta ce ɗabi'ar mu ne mata, idan mace tana yin ka wani bayi burge ta. Ta ce to duk duniya ba wadda ke son ka kamar yadda Aisha take son ka, ba za ta saurari wani namiji ba. Wannan fa kishiya ce, kishiyar da kuma da ita ake bugawa. In yanzu ne kan ai ta shiga uku, za ta ce ai tun zuwan ta gidan nan dama ni ai na lura da take-takenta, ai kaza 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 da sauransu. Saboda ku ji tsoron Allah. Kishi abu ne mai kyau a wajen ƴa mace, amma ba kishin da ya fita a haddin shari'a ba. Ba kishi na ki zagi iyayen kishiyarki ba, ki zagi mahaifinta ko uwarta, wannan ƙauyanci ne, wannan rashin tarbiyya ne, wannan dabbanci ne, ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Ki gaya mata maganganun da za su taɓa mutuncinta, wannan wauta ne. Kishi ana yin sa ne ta hanyar yin abun da ya dace da shari'a.